Assalamu alaikum, da fatan kowa da kowa yana lafiya. Allah ka sada mu da alkhairin da ke cikin wannan rana, akasin haka kuma Allah ka nisanta mu da shi. Yau za mu shiga sabon littafinmu mai suna Ni da Yaya Habib na marubuciyar nan Hauwa Shehu Aliyu. Da fatan za ku kasance tare da mu daga farkonsa har ƙarshensa. Bismillahirrahmanirrahim. Ni da Yaya Habib. Yarinya ce 'yar kimanin shekara 16 zuwa 17, tana tafiya a hankali, hannunta riƙe da food flask, tana sanye da atamfar noble blue da tops ɗin yellow da hijab yellow color. Da hijab yellow color. Kai tsaye ta doshi wani shagon ɗinki mai suna Ni da Yaya Habib Tailoring Center. Tana shiga shagon, yanayin annurin fuskar ta ya ɗauke cak kamar an yi ruwan sama an ɗauke. Tayi tsaye tana ƙarewa samari huɗu da ke cikin shagon kallo, yayin da idanunta suka ciko da ƙwalla. Cikin zafin rai ta nufi wurin saurayin da ke facing ɗin ƙofar shigowa shagon, ta dire masa food flask. Cikin sarƙewar murya tace, "Yaya Salman, ga abinci na kawo maka." Wanda aka kira da suna Salman sai a lokacin ya ɗago, tsananin kamannin shi da yarinyar suka bayyana, fuskarsa a murtuke alamun babu wasa a tare da shi. Irin manya. Yace, "Dan gidanku kin saba kawo mai abinci ne?" Da sauri ɗaya daga cikin samarin wanda ke zaune dab da wata kyakkyawar budurwa tana nuna masa style ɗin ɗinki a wayarta tun lokacin da yarinyar ta shigo shagon, ya sadda kai ƙasa alamun rashin gaskiya. Ya tari numfashinsa ta hanyar cewa, "Haba Salman, meye haka?" Tsoki Yaya Salman ya ja cike da jin haushi. Tsaki ya ja cike da jin haushi yace, "Wallahi Habib ina tausaya maka, yarinya ƙarama tana juya ka kamar waina a tanda. Sai an wayi gari ta kore maka customers tas, sannan zaka yi hankali. In ka aure ta na ga da uban da zaka ciyar da ita. Ke kuma me kike jira ne? Maza ki koma gida, kuma duk ranar da na ƙara ganin ƙafarki a shagon nan sai na ɓalla ki. Wannan wacce irin fitina ce? Sai ka ce a kanku aka fara soyayya. Ina lissafi a satin nan aƙalla Halisa ta kore mana customers sun fi 10. Zaki fita ko sai na taso na falla miki mari?" Da gudu ta fice daga shagon tana kuka, ta nufi gida a fusace. Yaya Habib ya ce, "Bana so abin da kake yi min Salman, ka fi kowa sanin duk faɗin duniya ba abin da na tsana irin ɓacin ran baby love, amma shine don tsabar wulaƙanci haɗe da musgunawa zuciyata kake mata koran kare." Salman ya galla masa harara cike da jin haushi yace, "Wallahi sa'a kai, da ban yi mata dukan tsiya in da na yi mata dukan tsiya in ya so gaba ɗaya zuciyar taka ta tarwatse." Har Yaya Salman ya dasa aya, Yaya Habib yana watsa masa mugun kallo mai cike da jin haushi. Daga bisani ya ja dogon tsaki ya nufi ƙofar fita daga shagon. Da sauri kyakkyawar budurwar ta ce, "Habib, ya za a yi ka tafi ba tare da mun gama magana ba?" Harara ya galla mata ya ce, "Ke har kina tsammanin ina da kwanciyar hankali da zaki yi magana da ni? Ga Salman nan, ki masa bayanin ɗinkin ki, in na dawo ya sanar da ni." Yana ƙarasa magana yana iya sa kai ya fice. Yaya Salman ya ja tsaki haɗe da cewa, "Shege na mamajo." Yayin da ragowar samarin da ke shagon suka ƙyalƙyale da dariyar shaƙiyanci. Gudu take tana kuka, mutane da ke wucewa sai kallon ta suke, wanda suka santa kuwa sai tambayar ta suke, "Halisa, lafiya kike kuka?" Amma ko kallo ba su ishe ta ba, muradin ta taga ta kai gida. Tana shiga zauren gidansu ta ci karo da ƙatuwar akuya. Ami ta koro ta saura ƙiris ta bangaje ta. Daka tsalle a gefe ɗaya, akuyar na ficewa ita kuma ta danna kai. Ami na tsaye da bulala riƙe da hannunta, da alama da bulala ta yi amfani ta kori akuyar. Tana shiga tsakiyar gida ta cire takalmi ta haɗe da hijab ta jefar. Ai kuwa sai bisa tukunya ruwa hijab ɗin ya faɗa. Ta saki kuka mai matuƙar sautin gaske, ta shige ɗakin Ammi ta faɗa bisa gadonta na silba, tayi rubda ciki tana shashshekar kuka kamar ranta zai fita. A tsorace.
Ammi ta shigo ɗakin ta daka mata tsawa ta hanyar cewa, "Ke lafiya kika shigo mini gida kina wannan taratsi na fitar hankali?" Ba tare da ta juya ta kalli Ammi ba, cikin dasasshiyar murya tace, "Ammi, Yaya Habib na gani tare da wata a shago suna fira. Ammi, baki ji irin zafin da nake ji a zuciyata ba. Duk lokacin da na ga Yaya Habib ya raɓi wata ƴa mace, ji nake yi kamar zan yi hauka." Ke Ammi ta daka mata mahaukaciyar tsawa da tayi sanadiyyar da ta haɗiye sauran kalamanta. Cikin takaici Ammi ta fara faɗa, "Wai ke Halisa, wace irin fitinanniyar yarinya ce ke? Wani irin hauka da shirme ƙuruciya ne yake damun ki? Domin wannan abun naki ba kishi ba ne, shirme ne da tsabar samun wuri. To ki buɗe kunnenki da kyau ki saurara. Ni saboda na fara gajiya da wannan iskancin naki. Uwarki ce ta haifa miki Habibu da zaki ce ba zai kula kowace ƴa mace ba sai ke? Ko dan kina taƙama Habibu ɗan uwanki ne shi yasa kike yi masa abunda kika ga dama. Shi kuma shashasha yana biye miki. Don haka kiyi maza ki rufe min bakin ki tun kafin raina ya ɓaci na lakkaɗa miki shegen duka." Haba, me ya kawo duka? Nan take ta haɗiye kukanta saboda ta san halin Ammi, kaɗan daga cikin aikinta ne, yanzun nan zata haɗa mata jini da majina. Don haka ta rufawa kanta asiri ta haɗiye kuka. Ta Ammi ta ja tsoki ta fice daga ɗakin haɗe da cewa, "Kuma ki fito, ga wanke-wanke yana jiran ki." Ba yadda ta iya, dole ta miƙe jiki a saɓule ta fito tana sharar hawaye haɗe da majina da ke tsiyaya daga hancinta. Kai tsaye bakin famfo ta nufa inda tulun kwanuka wanke-wanke ke jiranta. Kujera ta tsuguno ta ɗauko ta zauna ta fara wanke-wanke, lokaci-lokaci tana share hawaye da bayan hannunta, zuciyarta cike da jin zafin Yaya Habib. Wai me yasa Ammi da Yaya Salman suka kasa fahimtar cewa tsabar son da nake yi wa Yaya Habib ne yake haddasa mini matsanancin kishin sa? Assalamu alaikum. Sallamar Yaya Habib ce ta katse mata zance zuci da take yi. Da sauri ta ɗago kanta. Wa alaikumussalam. Ammi da ke kicin ta amsa masa ta fito hannunta riƙe da ludayin miya. Ta galla masa harara tace, "Kai kuma shashasha, ta je har shago ta tayar maka da hankali shine ka biyo bayan ta ko?" Yaya Habib ko kallon gefen da Ammi take bai yi ba, balle ta sa ran zai bata amsa, sai kawai ta shafa wa kanta lafiya ta hanyar jan tsaki ta koma kicin. Yaya Habib na tsaye ya jingina da rabin jikinsa a jikin bango, ya wani langwaɓe kai yana kallon ta. Ita ma kasa ɗauke ido tayi a kan shi, kallon so mai haɗe da ka ɓata rai take aika masa, yayin da shi kuma yake aika mata kallo mai ɗauke da tsantsan so haɗe da ban haƙuri. Gaba ɗaya ya dawo kalan ban tausayi. Harara ta galla masa haɗe da murguɗa baki ta kau da fuska. Cikin mutuwar jiki ya tunkaro inda take. Tsawon minti 5 ya ɗauka a tsaye yana kallon ta, yayin da ita kuma ta sadda kai ƙasa ta cigaba da wanke-wanken ta. Daga bisani ya tsugunna dab da ita, cikin muryarsa mai matuƙar daɗi da garɗi yace, "I'm so sorry, baby love. Wallahi ba abunda yake tsakanina da yarinyar nan. Believe me, baby love, nothing between us. Kawai ɗinki ta kawo min shine take nuna min style ɗin da take so a wayarta. Don Allah kiyi haƙuri, ki daina kukan nan saboda yana masifar tayar mini da hankali, kin ji?" Sai da ta ja majina da ta fito mata a hanci ta koma inda ta fito, cikin muryar kuka tace, "Me yasa kake min haka, Yaya Habib? Ko don ni bana cikin jerin kyawawan mata shiyasa kake kula kyakkyawan ƴan mata? Na shiga uku." Baby love, na taɓa cewa da ke ina son kyakkyawar mace? Kuma wane munafiki ne yace da ke baki da kyau? Ta turo baki haɗe da cewa, "Ni ce na gano da kaina bani da shahararren kyau, kuma gashi a kullum ƴan mata masu shahararren kyau suna zarya a shagon ku, kuma saboda kai kaɗai suke zuwa kai ɗinki." Yaya Habib ya dafa kai Ya wani zaro ido, hahaha. Yace, in har ba so kike yi nima na yi miki kuka ba, baby love, ki ajiye wannan zance a gefe, ki yarda da ni, ki kuma daina kwakwato akan irin so da nake miki. Da ace ana buɗe zuciya, da wallahi na buɗe miki tawa zuciya, ki shiga idanunki su hasko miki irin masifaffen son da nake miki. Wannan ce kaɗai hanyar da zan bi ki yarda da cewa zuciyata mallakin ki ce ke kaɗai. Ta lumshe idanunta. Tsananin daɗi kalaman Yaya Habib suka soma ratsa jijiyoyi jikinta, shauƙin son shi ya ƙara samun mafaka a zuciyarta. Cikin shagwaɓa tace, ina son ka, Yaya Habib. Yaya Habib yayi murmushi yace, kina so na amma kuma kina wahalar da zuciyata. Tayi dariya tace, ba laifina ba ne. To laifin waye? Na hukunta shi saboda ni kan yana mini barazana da rayuwa. Kallon ido cikin ido mai ɗauke da tsantsan so ta aika masa, daga bisani ta kau da fuskarta tace, laifin son ka ne Yaya Habib da yayi nasara ya kanainaye zuciyata, ya ratsa jini da tsoka, ya bi sassan jikina. Ka koya mini son ka tun kafin na mallaki wayo. Menene so har na yi tun kafin na yi wayo na gane menene so, har na yi wayo na gano manufa da daɗi da ke cikinsa na rayuwa. Da son ka Yaya Habib, ina kuma fatan na mutu da son ka. Shiyasa bana so ka raɓi kowace ƴa mace. Wani irin daɗi ne ya lulluɓe zuciyar Yaya Habib, ya haddasa masa sakin sanyayyen murmushi. Ya naɗe hannu blue sheet ɗin da ke jikinsa ya soma taya ta wanke-wanke, tana wankewa yana ɗaurayawa, ya saka cikin basket. Hannun shi ya tara a famfo, ruwa suka cika masa hannu, ya watsa mata a fuska. A tsorace ta ɗago, ya ƙyalƙyale da dariya. Cikin yanayi na shagwaɓa tace, Allah bazan yarda ba Yaya Habib, nima sai na rama. Yaya Habib ya zaro ido haɗe da cewa, yi haƙuri baby love, kar ki jiƙa ni, shago zan koma. Cup ta ɗauka ta ɗebi ruwan ɗauraye kwanuka ta kwara masa tun daga fuskarsa har jikinsa, ruwa ne ke ɗiga. Ya ɓata fuska yace, haba baby love, ruwan wanke-wanke ne kika zuba min a my favorite sheet. Tayi masa gwalo haɗe da cewa, ba kai ba ne ka fara, don ni ne na fara shine kika zaƙi watsa min ruwan wanke-wanke. Turo baki tayi yayin da Yaya Habib yayi murmushin mugunta, ya sunkuce bucket ɗin ruwan gaba ɗaya ya kwarara mata. Ta saki mahaukacin ihu haɗe da ƙwalawa Ammi kira, wayyo Ammi, kinga Yaya Habib ya jiƙa ni da ruwan wanke-wanke. Da gudu Yaya Habib ya nufi ƙofar fita, ita ma ta bi shi da gudu. Tuni ya shige gidansu ya bar ta laɓe a zaure tana leƙensa. Daga bisani ta juya cikin gida. Ammi ta kalle ta ta taɓe baki tace, na rasa gane tsakanin ke da Habibu waye mashiririnci. Murmushi kawai tayi ta ɗauki basket ɗin kwanuka ta kai kicin. Ta dawo riƙe da tsintsiya ta share wurin da tayi wanke-wanke. Daga bisani ta cire jiƙaƙƙun tufafinta ta ɗaura zani a ƙirji, ta cika bucket da ruwa, kai tsaye banɗaki bathroom ta shiga tayi wanka, ta shirya cikin dark blue ɗin uniform na islamiyya haɗe da white hijab, ta fito riƙe da jaka mai ɗauke da Alƙur'ani mai girma da sauran littattafan addini. Ta nufi ƙofar kicin tace, Ammi, na tafi islamiyya. Ammi da ke ta faman fifita wuta saboda itace ba su bushe sosai ba, ta ɗago tace, a dawo lafiya, sannan kar ki manta in an tashi islamiyya ki biya gidan Delu Dallaliya ta baki cikon kuɗina. Ta juya haɗe da cewa, to Ammi, amma kuma ina in bata bani ba na karɓo abin kuɗi? Ammi tace, ban sa ki ba uwar ƴan kauɗi. Ta fice tana dariya haɗe da cewa, kai Ammi, daga zan yi miki abun ƙwarai. Kai tsaye gidan su Yaya Habib ta shiga haɗe da sallama. Inna Mairo na zaune a tsakiyar gida bisa kujera 'yar tsuguno. Cikin sakin fuska ta amsa mata yayin da Halisa ta durƙusa har ƙasa ta gaida ta. Ina wuni Inna? Lafiya ƙalau Halisa, an fito? Eh Inna, Zainab na ciki kuwa? Kafin Inna ta bata amsa ta ji muryar Zainab a bayanta tana cewa, ba a sani ba, sai yanzu kika damar fitowa. Harara ta galla mata tace, ni ma ban sani ba, in kuma baki tashi Baki tashi tafiya ba nayi tafiya ta. Inna dai sai faman dariya take musu saboda ta san da ƙyar ne Halisa da Zainab su haɗu ba tare da sun yi faɗa ba. Sallama suka yi mata haɗe da ficewa daga gidan. Suna ficewa Zainab ta ce, "Ke kenan, kullum sai kin sa muyi latti, kin je kin yi zaman ki kina zuba wanke-wanken soyayya ke da Yaya Habib bayan kin san yau muna da hadda." Halisa ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Zainab, kin shiga uku, a ina kika gan mu muna wanke-wanken soyayya? Duk abin da kuke yi ina kallon ku ta katanga saboda turmi na hau ina leƙen ku, idanunku ya buɗe da soyayya, ko kunya Ammi ba ku ji ba. Shi kuma Yaya Habib ya fi ki rashin kunya, da ya shigo Inna ta tambaye shi dalilin jiƙewarsa, ba ko kunya ya ce wai baby love ce ta jiƙa ni da ruwan wanke-wanke. Ni da Inna muka bi shi da kallo har ya canzo kaya ya fice, ba mu daina bin sa da kallon mamaki ba. Mai zai sa mu ji kunyar Ammi muka yi a gaban Inna ballantana Ammi? Ni da Yaya Habib soyayyar mu a jini take, ko muna so mu ɓoye ta ba za ta ɓoyu ba, kuma ai ba yau na saba jiƙe shi da ruwa ba." Zainab ta ja tsaki ta ce, "Can ta matse muku, ni dai ki ɗaga ƙafarki saboda yau tafiyar sauri za mu yi, sai wani tafiya kike yi kamar kina jin tausayin taka ƙasa." Duk da Halisa bata iya tafiyar sauri ba, amma dole ta dinga ɗaga ƙafafunta domin ta huta da masifar Zainab. Daga bisani Halisa ta ce, "Zainab, wani irin colour kaya da Yaya Habib zai fita ya sanya?" Sai da Zainab ta yatsuna fuska, daga bisani ta ce, "Wani irin colour kaya zai saka a yammacin nan da ya wuce na ball?" Halisa ta yi murmushi haɗe da cewa, "Amma kuma ni ce min yayi shago zai koma." "To yayi miki ƙarya, saboda haka da kun haɗu ki hukunta shi." Harara ta galla wa Zainab haɗe da cewa, "Ina ruwanki? Ni da Yaya Habib ba a shiga tsakaninmu, domin duk wanda ya ce ya shiga tsakanin anta da jini rabonsa kunya. Dalla yi ma mutane shiru, da an yi magana sai ki ce ni da Yaya Habib, sai ka ce zautata." Sai ka ce zautata. Halisa ta ƙyalƙyale da dariya haɗe da kai ma Zainab duka. Duk lokacin da Halisa da Zainab za su tafi Islamiyya, dole sai su wuce cikin wata Government Primary and Secondary School. A nan samarin unguwar da ma wanda suke zuwa daga wasu unguwanni suke buga ball. Kasancewar filin makarantar yana da girma sosai, kuma a nan Halisa take da tabbacin ganin Yaya Habib ɗinta duk yawan samarin da ke cike da wurin. Hakan bai hana ta hango shi ba. Ta saki gwauron numfashi da sauri ta buɗe jakarta ta fito da exercise book haɗe da biro, ta yagi paper, cikin manyan haruffa ta rubuta "Love you, Yaya Habib", ta linke takardar ta saki murmushi mai sauti. Da sauri Zainab ta juyo ta kalle ta ta wani taɓe baki. Halisa kuma ta kawar da fuskarta ta ci gaba da kallon tauraro da ke haske zuciyarta. Karaf suka haɗa ido, ya sake mata kyawawan murmushi, ta ji wani ni'imtaccen sanyi ya ratsa ta tun daga tafin ƙafarta har zuwa kanta. Ta lumshe idanunta daidai lokacin da aka shuro masa ball cikin ƙwarewa haɗe da ƙwarin gwiwa ganinta ya shuri ball ɗin, aiko sai cikin raga. 'Yan team ɗinsu suka ɗauki ihu haɗe da sowa. Halisa bata san lokacin da ta ce, "Yeah, that's my Yaya Habib." Da sauri Zainab ta taro ta ta hanyar fisgo hannunta ta ce, "Kin yi hauka ne Halisa? Ke da kike bisa hanyar zuwa Islamiyya, meye haɗin ki da taya 'yan ƙwallo ihu? In tsautsayi ya gitta Allah ya jefo Malam Faruk ya ji kina ihu a hanya, ba ruwan shi da shauƙin soyayya ne ya ɗebe ki, dukan tsiya zai yi miki." Duk wannan sharhi da Zainab take yi, hankalin Halisa na wurin Yaya Habib, tana ƙare masa kallo. Sanye yake da jersey blue colour da gajeren wando, ƙafafunsa sanye da takalmin ball. Yaya Habib ba dogo ba ne kuma ba za a kira shi gajere ba, yana da round face mai ɗauke da ɗan siririn gemu na gayu, saboda ba za a kira wannan gemu da suna na sunna ba.
Yana da idanuwa, sai dai basu da girma sosai. Hancinsa yana da tsayi ya kuma ɗan buɗe. Fatar jikinsa chocolate colour ne, yana da tarin suma a kanshi irin wancan gayun zamani suke buri. Cikin gudun su na 'yan ƙwallo ya nufo wurin Halisa da Zainab. Da sauri Halisa cafke hannun Zainab ta riƙe gam. Yana ƙarasowa wurin dab da su, Halisa ta sada kai ƙasa. Yaya Habib ya gallawa Zainab harara yace, "Ke dai Zainab kin shiga tara, kullum sai kin sa Baby Love tayi latti, sai na raba muku jam'iyya sannan zaki yi hankali." Zainab tayi dariya haɗe da cewa, "Ai ni da ka taimake ni, domin a lokacin zaka gano tsakanin ni da ita waye yake sanya wani latti." Yaya Habib ya liƙa fuskar ta yace, "Baby Love, ɗazun kika jiƙa ni kamar shuka ko?" Halisa ɗago fuska dai cikin muryar shagwaɓa wacce ita kanta bata san lokacin da tayi ba, saboda in tana gaban Yaya Habib susucewa take yi, tace, "Yaya Habib, kalli yadda kayi zufa." Yaya Habib yayi murmushi yace, "Wannan zufa lafiya ce tace ko ta wahala ba? Haka kawai ka dinga wahalar da kanka, gashi kuma bana ƙaunar abinda zai wahalar da kai." Karab Zainab tace, "Dalla malama, wuce mu tafi." Da sauri Halisa ta miƙa masa takardar hannunta. Da cikin zumuɗi Yaya Habib ya karɓa yace, "Love letter." Halisa ta lumshe idanu haɗe da ɗaga masa kai yace, "Thank my love." Zainab ta taɓe baki ta fisgo hannun Halisa da ƙarfi tace, "Zo mu tafi Juliet, in har na biye miki za mu kai mu iya kai gobe a nan kina kallon Romeo ba tare da kin gaji ba." Yaya Habib yace, "Ke bana son iskanci, ki ja min ita a hankali, kada ki ji mata ciwo." Zainab ta taɓo baki haɗe da cewa, "To so kake yi mu ƙara yin latti a dake mu?" "A dake ki dai, domin ita ba wanda ya isa ya taɓa ta." Zainab ta kalli Halisa suka ƙyalƙyale da dariya. Zainab tace, "Kin ji wani sabon fi'ili ko?" Halisa tayi murmushi haɗe da cewa, "Yaya Habib kenan, yana matuƙar ji da ni tamkar tsoka ɗaya a cikin miya a miya." Kamar an ce Halisa ta juya, Habib yana nan tsaye inda suka bar sa yana kallon su. Ya ɗaga takardar da ta bashi ya sumbace ta haɗe da manna ta a ƙirji. Daga bisani ya buɗe takardar, idanun shi suka hasko masa abinda Halisa ta rubuta. Cikin ɗaga murya yace, "I love you too, Halisa." Da sauri ta rufe fuskar ta. Zainab tace, "Soyayyar ku na matuƙar burge ni Halisa, na rasa gane tsakanin ke da Yaya Habib wa yafi son wani." Halisa tayi murmushi, daga bisani tace, "Zainab kenan, ni kam ina da tabbacin son da nake ma Yaya Habib yafi wanda yake mini. Ina tsananin son Yaya Habib tamkar yadda uwa take son ɗanta. Duk buguwar numfashi na yana bugawa ne tare da ƙwayar son Yaya Habib. In har na rasa shi, tabbas rayuwata zata tagayyara. Zan shiga ƙunci mafi muni a rayuwa. Ina son shi wallahi Zainab, ina tsananin son Yaya Habib. Soyayyar shi zata iya jefa ni a kowane irin hali." Ta ƙarasa magana hawaye na zuba daga idanunta. Halisa ta lumshe idanunta. Tsananin son Yaya Habib ya ci gaba da ratsa jijiyoyin jikinta, ya ziyarci sassan jinin jikinta. Dama haka take ji a duk lokacin da ta ga Yaya Habib ko kuma ta ji muryarsa. Ya durƙusa ya gaida Baffa. Baffa amsa cikin sakin fuska Yaya Habib ya ce, "Baffa, Baba ya ce na faɗa maka ya fito, kai kaɗai yake jira." Da sauri Baffa ya ajiye rediyon shi ya miƙe tsaye haɗe da cewa, "Masha Allah, dama shi nake jira. Ammi tace a dawo lafiya." Baffa yace, "Allah ya sa." Ya fice yayin da Yaya Habib ya juya wurin Ammi ya gaida ta, ya zunguri Yaya Salman cikin tsokana yace, "Sarki ci me aka samu ne da ba'a taya wa mutane?" Yaya Salman yayi dariya yace, "Wallahi Habib ka rena ni ko? Ka manta da matsayina na sirikinka ne?" Yaya Habib ya taɓe baki yace, "Ai ni bani da siriki." Ya juya ya kalli Ammi ya ɗan zaro ido yana dariya yace, "Wai ashe Ammi na kusa? Ammi ce kaɗai surukata ta." Ammi ta kyaɓe baki haɗe da cewa, "Allah ya tsare ni da yin sarakuci Da kai na bar ma Inna Mairo, wataƙila ita za ta iya. Ammi ta ƙarasa magana haɗe da miƙewa tsaye ta shige ɗakinta. Yaya Habib ya da Yaya Salman suka ƙyalƙyale da dariya. Yaya Habib ya ce, "Ammin mu kenan." Yaya Habib na gani Ammin ta shiga ɗaki ya sa ƙafarsa ya ɗan shuri ƙafar Halisa. Nan take ta ji wani irin gyar tsigar jikinta ya tashi, da sauri ta rintse idanunta. Yaya Habib ya ce, "Baby love." Ba gaisuwa Halisa ta yi murmushi cikin 'yar ƙaramar murya ta ce, "Ina wuni Yaya Habib?" Riƙe abarki bana so tunda sai da na roƙa. Kamal ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Ye, yau Yaya Habib da Anty Halisa sun yi faɗa. I'm so happy. Dama ina jiran ranar da za ku yi faɗa ni kuma na yi rawa har da tsalle." Yaya Habib ya galla wa Kamal harara ya ce, "Wa ya gaya maka an taɓa anta da jini sun ɓata?" Ya juya wurin Halisa ya ce, "Ai mu ba ma faɗa ko Halisa na?" Halisa na murmushi ta ce, "Ƙwarai kuwa, ni da Yaya Habib jini da anta ne, bugun zuciyarmu ɗaya." Yaya Salman ya ja tsaki haɗe da miƙewa ya ce, "Kai in dan ka gama shiriritar taka ina shago." Ya ɗauki buta ya wanke hannunsa ya fice. Yaya Habib ya kalli Halisa suka ƙyalƙyale da dariya, ya buɗe kwanon tuwon da ke gaban ta ya ce, "Baby love, baki cinye abincin ki ba." "Kai nake jira Yaya Habib, sanin kanka ne komai tsananin yunwa da nake ji bana iya cin abinci ni kaɗai, dole sai tare da kai." Yayi murmushi mai sauti gaske wanda ke nuna ya ji daɗin kalamanta. Daga bisani ya ce, "Shiyasa na matsu a yi auren mu Halisa, domin na san zan sami kyakkyawan kulawa daga gare ki. Halisa, ina son ki, farin ciki na, burina shine na ganki a ɗakina a matsayin matar aure na. Da ranar sai na kwana ina gode ma mahaliccina da nufin ni da samun babbar ni'ima." Cikin yanayi na jin kunya Halisa ta sadda kai ƙasa cikin sigar shagwaɓa ta ce, "Yaya Habib, ka wanko hannunka mu ci abinci saboda ni yunwa nake ji. Ni kuma baby love, duk lokacin da na kasance tare da ke, ko da ace ina jin yunwa, neman ta nake yi na rasa. Kallon wannan kyakkyawar fuskar taki ta ƙosar da ni." Halisa ta ɗago dara-daran idanunta ta sauke su bisa fuskar Yaya Habib, cikin shauƙin so suke kallon juna tamkar yau ne suka fara ganin junansu. Halisa ce ta fara sauke idanunta ƙasa, daga bisani ta miƙe ta ɗauko buta ta ce, "Ya Habib, ga ruwa ka wanke hannunka." Ya tara hannunsa ta zuba masa ruwa ya wanke, sauran ruwan hannun shi ya yarfa mata a fuska. Ta saki sanyayyen murmushi haɗe da cewa, "Kai ko Yaya Habib, kana so na ƙara jiƙa ka da ruwan wanke-wanke?" Yaya Habib yayi murmushi ya ce, "No baby love, bana so, saboda ko ɗazun sai da Inna ta tsare ni da tambayoyi." Murmushi Halisa ta yi haɗe da ajiye buta a gefe, daga bisani ta koma wurin zamanta. Yaya Habib ya buɗe kwano suka fara cin tuwon. Halisa ta tsinci kanta cikin nishaɗi marar misaltuwa tun lokacin suka fara cin abinci. Idanu suna manne da juna ta hanyar aikawa junansu kallon so. Halisa na jefa hannunta cikin kwano da sunan ta gutsuri tuwo, shima Yaya Habib ya saka nasa hannun, sai kawai hannayensu suka yi karo sakamakon tuwo ya ƙare. Sai lokacin suka fahimci cewa sun cinye tuwon. Yaya Habib ya kalli Halisa ta sadda kai ƙasa tana dariya, ya dungure mata kai ya ce, "Yarinyar nan kina da wayo, shine kika tsare ni da idanu kin ka cinye tuwon ki ko?" A shagwaɓe ta ce, "Allah Yaya Habib, kai ne ka cinye, loma uku kawai na yi." Ta ƙarasa magana tana murguɗa baki. Yaya Habib ya zaro idanu ya ce, "Oh baby love, ba wani dan ke dai kin cinye tuwon ki kin hanawa Yaya Habib ɗinki." Ba tare da ta ce komai ba ta tattara kwanuka ta kai kicin ta wanke hannunta, ta miƙa masa buta ya wanke nasa hannun. Daga bisani ya miƙe tsaye haɗe da yin miƙa. Halisa ta tsare shi da ido, ya hura mata iskan bakinsa akan fuska, ta lumshe idanu. Yaya Habib yayi dariya ya ce, "Baby love, ni zan koma shago, akwai ɗinkin wata amarya da na fara ban ƙarasa ba, kuma na yi mata alƙawari gobe ta zo ta karɓa." Halisa ta turɓune fuska kamar za ta yi kuka ta ce, "Yanzu kenan tafiya."